Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yada labarai a makon da muke ban kwana da shi. A ranar Litinin ne Najeriya ta tuhumi wasu mutane 10 da laifin cin amanar kasa da kuma haɗa baki wajen tunzura sojoji su tada ƙayar baya bayan zanga-zangar da aka yi a faɗin ƙasar a watan Agusta, inda dubban mutane suka fantsama kan tituna domin nuna adawa da matsalar tsadar rayuwa. Zanga-zangar ta ci karo da matakin mummunar murƙushewa da jami'an tsaro suka ɗauka, kuma ƙungiyar Amnesty International ta ce akalla mutum 13 suka mutu, amma jami'an tsaro sun musanta yin amfani da muggan makamai. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kaddamar da farautar wani ɗan asalin ƙasar Birtaniya da ke zaune a ƙasar wanda ta zarga da yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta ba da tukuici mai tsoka ga duk wanda ya ba da bayanan da za su kai ga kama mutumin. Kamfanin mai na NNPCL ya kara farashin litan man fetur a Najeriya. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce farashin ya tashi zuwa Naira 897. Wasu rahotanni sun ce farashin litar a wasu manyan biranen ƙasar ya kai har Naira 925 zuwa 1,000. Sai dai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta musanta ba kamfanin na NNPCL umarnin ya kara farashin na litar mai, amma ƙungiyar kwadago ta NLC a ƙasar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi maza ta cire ƙarin farashin da ta yi. Ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle da wasu manyan jami'an ma'aikatar tsaron Najeriya sun isa Sokoto biyo bayan umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya buƙaci manyan jami'an ma'aikatar su tare a jihar Sokoto har sai sun warware bakin zaren matsalar tsaron da ta addabi yankin. Shugaba Tinubu ya ba da wannan umarnin ne bayan mummunar kisar gilla da aka yi wa mai martaba Sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa, wanda 'yan ta'adda masu satar mutane da neman kuɗin fansa suka bi shi har gida suka tafi da shi daji. Kungiyar masu masana'antu ta Najeriya MAN ta ce ƙarin kuɗin man fetur da aka yi zai iya haddasa tashin farashin kayayyaki a ƙasar. Cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar ta MAN Shagun Ajayi Kadir ya fitar, ta ce matakin zai iya shafar kuɗaɗen shigar jama'a. Kungiyar lauyoyin Najeriya NBA ta yi tayin ba da kariya kyauta ga masu zanga-zangar kyamar tsadar rayuwa ta End Bad Governance a ilahirin kotunan da ke faɗin ƙasar. Ana tsare da masu zanga-zangar tsadar rayuwa tara a kurkukun Kuje bayan da aka tuhume su da laifin cin amanar ƙasa, yayin da kotun ta ba da umarnin tsare mace ɗaya tilo daga cikinsu a gidan gyaran hali na Suleja. Gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙasar China sun amince da ƙulla ƙawance wajen yaƙar laifuffukan da suka shafi kuɗi da halasta kuɗaɗen haram da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci. A cewar sanarwar da fadar shugaban Najeriya ta fitar, ƙasashen sun amince su kulla ƙawance a fannoni masu mahimmanci domin al'ummar ƙasashen su riƙa taimakawa juna wajen samun manufa guda, inda za su haɗa kai wajen bunƙasa ƙawance a ɓangarori da dama. Kwamitin kolin marasa rinjaye a Majalisar Wakilan Najeriya ya yi tir da sanarwar baya-bayan nan da kamfanin man fetur ɗin Najeriya ya yi ta ƙara farashin man fetur. Kwamitin ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar mataki tare da janye abin da ya kira da ƙarin farashin man fetur marasa dalili. An zaɓi ɗan wasan gaban Super Eagles Ademola Lookman domin fafatawa wajen lashe kyautar ɗan ƙwallon kafa mafi bajinta a ɓangaren maza ta bana mai lakabin Ballon d'Or. Sunan ɗan wasan mai shekaru 26 da ke taka leda a ƙungiyar Atalanta ta ƙasar Italiya ya fito cikin jerin sunayen 'yan wasa 30 da za su fafata wajen lashe kyautar. Kamfanin man fetur ɗin Najeriya NNPCL ya bayyana cewa man fetur ɗin matatar man Dangote zai fara isa kasuwa tun daga ranar 15 ga watan Satumba mai kamawa. Kamfanin, wanda ya bayyana hakan a sanarwa da babban jami'in yaɗa labaransa Olufemi Soneye ya fitar a Abuja, ta ce kasuwa da kanta ce za ta yanke farashin da za a sayar da man. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ma'aikatan da ke da lambar ɗan ƙasa ta NIN ne kaɗai za ta bari su sayi shinkafa yayin da ta kaddamar da shirinta na sayar da tan 30,000 na shinkafa. Sayar da buhun shinkafa mai nauyin kilo 50 akan naira 40,000 mataki ne da gwamnatin tarayya ta ɗauka na zabtare farashin shinkafa da zimmar sauƙaƙa matsalar tsadar kayan abinci da ke addabar Najeriya a halin yanzu. Takaitattun labarun makon kenan, sai wani mako idan mai duka ya kai mu. A madadin duk wanda suka dafa muku kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuri lafiya. Wassalam.